Labaran mako daga Pass TV Hausa. Ku kasance da Pass TV, hasken al'umma, feɗe gaskiya komai ɗacinta.
An gudanar da taron haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu maganin gargajiya da likitoci ta jihar Kano, wanda aka wannan taro a ƙaramar hukumar Nasarawa. Babu shakka an samu halartar manyan mutane da masu maganin gargajiya da kuma manyan 'yan ƙungiyoyi a wannan waje. Malam Hudu shine shugaban wannan ƙungiya. An raba kyaututtuka ga marasa ƙarfi, musamman marayu da kuma wanda suke masu buƙata ta musamman da wanda ya kamata a taimaka a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Lalle abubuwa sun yi kyau, ga yadda taron ya kasance.
Da tsofaffi marasa ƙarfi, a sami kaya sababbi, a so daga cikin wannan sana'a da ake yi na maganin gargajiya, a cire wani ƙungiya ta cire wani abubuwa da members na cikin wannan ƙungiya, a cire a ware.
To wannan al'amari mun yi farin ciki jin wannan abubuwa da za a yi shi na ɓangaren harkar ba da abubuwa da taimako akan ɓangaren harkar maganin gargajiya da kuma marayu da kuma talakawa ga baki ɗaya masu buƙata, wanda shine wannan abu muka yi farin ciki, muka yanke duk abin da muke muka taho wannan uzuri da wannan aiki mai girma. Kuma alhamdulillahi, ba na mantawa akwai su wa'innan masu magungunan gargajiya, mun ba su gudunmawa da dama akan abin da ya shafi ɓangaren jinya mai ƙarfi, wanda wala'alla wasu sun ƙoƙari sun gwada wannan don sun samu fa'idarsa.
Waɗanda shekarun suka yi nisa kamar irina, to mu muna maraba da wannan. Kuma a Sardauna da shauran emirate da muke da su a nan, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Duk wanda kaga ya zo nan, ya zo ne dan koyi na manzo Allah, don Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana kyautata wa marayu, yana son marayu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan bayan Allah da suka taru suka haɗa kai suke taimakon addinin Allah, ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya.
Wannan ƙungiya ta al'umma da Allah ya sa Malam Hudu ya kafa, muna buƙatar addu'ar kowa, mazanmu, matanmu, su taya mu da addu'a. Ba ƙaramin aiki ba ne a gabanmu mu duka dukkan 'yan wannan ƙungiya. Mu yaƙi da shaiɗan, komai za mu yi, mu yi don Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji kunyar Allah, mu yi ihsani. Mu je mu tunkari shaiɗan, mu yaƙi da shaiɗan. Kuma muna neman addu'an mutane gaba ɗayan mu, Allah ya ƙaro mana mutane na alheri.
Na yi farin ciki sosai da wannan commitment da aka haɗa na gina al'umma. Domin shi wannan kwamiti gina al'umma ne. Dukkanin wanda muke nan gurin, maza da mata, manya da yara, iyayenmu da shuwagabanninmu, idan aka dunƙule mu gabaki ɗaya, sunan mu al'umma. To ya za a yi a ce al'umma ta gina al'umma? Sai mu duba mu gani, idan muka bar 'yan yatsunmu gaba ɗaya, wani ya fi wani. To idan dai haka ne, a cikin wannan al'ummar da muke wannan guri, akwai waƴanda suke ya kamata su ga akwai na ƙasa da su. Na ƙasa da su ɗin nan su ne waƴanda kakanninmu ne, iyayenmu ne, masu rauni su ne tsofaffi.
Jalan ba. Kuna ji marayu, kuna ji na? Kuna jin wani mawaki yana waƙa cewa duk duniya ba maraya. A to shikenan, sun bata, shikenan ba matsala. Eh, da na so in tambaya cikin marayu su faɗa, in ba su wannan ₦20. To ba matsala, tunda kun ji an ce ba maraya a duniya sai rago. So Allah sa kuka zama ragwaye, kun ji? Yawwa, ni ma mai maganar maraya ne. Eh, amma ni ma ba rago ba ne. So marayu, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Ina
Taro ne ake yi na taimakawa marayu da tsofaffi. Waye yake taron? Ƙungiya ce. Wace ƙungiya? Ƙungiyar masu maganin gargajiya wacce take ƙarƙashin jagorancin Dr. Hudu mai fidda aljana. Mu kuma masu goya masa baya irin maƙwabtansa kamar su garkuwan Wazirin sarkin maganin gargajiya na jihar Kano, Alayan Usaini Dan Kudu, gashi nan dama shi katanga ne, kowa ya jingina sai ya lasa. Sannan ni kuma dan autansu wanda ake kira na Sa'idu Walin wazirin sarkin maganin gargajiya na jihar Kano, bana nuna kaina, bana fitowa sai an kira ni. Saboda haka mu abin da muke so yanzu a gurguje, dan Allah jama'a ya haƙuri, in aka gabatar da iyayenmu za a fitar da wannan kaya a nuna su, a cire wannan rufin ma kowa ya gani.
Ilmu ilmani, ilmu tibb lil abdani wal fiqh lil adiyani. Kai mai maganin gargajiya ko kai likita, ba alamun ce maka da ka je ka kwanta kai ta bacci ba. Yanda malami ba shi da maraba da ainihin tilawa ta kara zikirin ma'aiki har yi zuwa ƙarshen rayuwarsa, kai ma haka ne. Har in ka san ba za ka iya haka ba to ka
Rahmatullahi wa barakatuh. Zo. A takabir. A takabir. Ina Asabe Imamu. To taso.
Kammala miƙa wannan kyaututtuka, shugaban wannan ƙungiya Malam Hudu ya bayyana abubuwa dangane da kafa wannan ƙungiya da ma wasu kaɗan da muka tattauna da su a wannan waje.
Alhamdulillah, dama fiyayyen halitta ya faɗa mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mahimmancin marayu, kuma ya gaya mana irin lada da Allah ke badawa duk mutumin da ya taimaki maraya, Allah zai taimake shi. So kamar da ƙungiyar nan suka yi ƙoƙari, suka ba da himma, suka matse, suka samo abin arziki, atamfofi ga su nan masu kyau don a taimaka marayu. Kuma abin da ya bani sha'awa, har da gajiyayyu da mabukata duk an gayyace su don a faranta musu zukatansu.
Wannan ƙungiya sunanta Haɗaɗɗiyar Ƙungiyar Masu Maganin Gargajiya da Likitoci ta Jihar Kano.
To me makasudin wannan taro?
Wato wannan taro mun fuskanci akwai ƙungiyoyin masu maganin gargajiya waɗanda ya zamanto wannan ƙungiyoyi kawai ana ta dai wasu abubuwa ne waɗanda ni ban fahimta ba, shi isa kawai na kafa ƙungiya muka buɗe ayyukan da yara matasa da suke harkar magani za su ga abin da ya kamata su riƙa yi domin su kwaikwaya.
Kamar wane kira za ka yi ga ire-iren ku masu magunguna ganin suna kyautata sana'arsu?
To, abin da zan kira ga sauran masu magunguna, ko in ce ƙungiyoyin masu magunguna, ina so su rinƙa jawo manyan mutane waɗanda suke kansu ba a kulle yake ba, waɗanda suna da ilimin addini da ilimin zamani da gogewa ta gwagwarmaya a harkokin yau da kullum, domin su koyar da na bayansu su ma su taso su yi.
Daga Pass TV Hausa, ku kasance da Pass TV hasken al'umma, feɗe gaskiya komai ɗacinta.